Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna cikin maudu'inmu ne game da abubuwan da ake buƙata a gurin wankan gawa, kamar yadda wancan karo muka yi magana a kai, guda 21 na lissafo. Yau Allah ya kawo mu wannan rana mai albarka, za mu ci gaba, za mu ɗibi kaɗan daga cikin abubuwan da na lissafo a wancan karo mu yi bayani a kansu. Abubuwa ne da ake buƙata a game da wankan gawa wanda nake cewa a ajiye, a tanada. Muna so mutum ya tanada, musamman mu mata a gida. Idan aka zo nema sai a iya fitowa da shi a bayar. Wasu za su iya ce in na yi bayani za su iya ce duk wannan abu yaushe mutum ya mutu, yaushe za a je garin nemowa, waye waye. To sai na ce a tanada. Tun farkon maudu'ina na ce abin da ya dace mu tanada shi a gida, yanda muke tanada tufafinmu ko kuɗinmu. Na ce to mu tanada shi, shi ma shi ne al'amuranmu na ƙarshen rayuwarmu, mutuwa. Kuma in an mutu dole ne a wanke gawa. Abu na farko da muka yi magana a kai, ruwa dai mun san dama shi a ko'ina, dama aikinmu shi ne abokin aiki. A ko'ina muke za mu buƙaci ruwa. Duk wani lamuranmu za mu buƙaci ruwa. Abu na farko shi ne ruwan ya zamo wadatacce. Da na ce yalwa, ruwa mai yalwa, ranar haka na faɗa. To ruwan da nake nufi da yalwa shi ne mai yawa. Ba a ƙayyade ruwan wankan gawa. Ruwan wankan gawa ba a ƙayyade shi. Ana so ya zamo mai yawa. Saboda Manzon Allah ya umarce mu da mu wanke gawa, mu mutunta gawa, kamar yadda za mu wanke kanmu muna raye, kamar yadda wannan mamaci, yaro ne babba ne, in babba ne zai iya wanke kanshi sosai ya ji ya fita yayin da yake raye. To haka kuma yaro, ke uwa za ki wanke shi sosai ki ga ya fita, ki ajiye shi a inuwa. To kin ga kuwa ana buƙatar ruwa wadatacce wajen wanke gawa. Waɗansu suna ce ma har sai an nemo Zamzam. To ba lallai ba ne a wajen wanke gawa, ba lallai ba ne. Shi Zamzam, amfanin Zamzam idan ka sha shi ya fi maka amfani akan wai sai lallai wasu su aje a ce a je a siyo a nemo wa ya tanada. A'a, mu dai kawai ruwa mai tsarki wadatacce wajen wanke gawa mu tanada, mu ɗebo, mu sa a wuta mu ɗumama shi domin wanke gawa. Abu na biyu, za ku ji na ce reza. Wasu za su ce to me ya kawo reza a cikin al'amarin gawa? To shi dai reza, abin da nake so mutum ya fahimta game da reza a tanadin items ɗin gawa, wani bin idan mutum bai da lafiya, rashin lafiya ba shi yake kawo mutuwa ba, amma wani yana kawo rasuwa. And then kuma mutum zai kwanta ba da yaƙinin ba zai tashi ba, sai Ubangiji ya yi ajalinsa cikin dare har ya sanƙare. In ma a asibitin ne an kai ka, kana kwance an sa maka tufa da ƙyar an je ka rasu. Sai ya kasance wa'yansu, na ga wanda a garin kokuwan tuɓe mata kaya har aka karya mata hannu. Na gani ne. To kun ga irin wannan bai dace ba. A je kokuwan cire kaya, me za a yi da kayan? Kaya na magada ne. Za a ɗauki wannan rezan sai a rinƙa bin, ba kuma a yayyaga da reza ba, a'a. Za a bi kan ɗinki a hankali ana warwarewa, saboda wannan tufan da gawan ta rasu ko ya rasu da shi na magada ne.
Sannan kuma Allah ya hane mu da almubazzaranci. Idan muka yayyaga aka zubar, mun yi almubazzaranci. Wala Allah kayan mai tsada ne, za a iya mora, amma idan aka je aka sa reza aka ɗan faffarke aka cire, idan aka wanke aka kai ma tela, magada za su amfana, ko da kuwa sadaka aka yi da shi. Amfanin reza kenan. Sai abu na uku, sai na ce fallen zani guda uku, fallen zani guda uku ko fiye da uku da tawul. Fallen zani uku, idan aka kekketa gawa aka cire mata suturan jikinta ko aka cire mishi suturan jikin shi, sai a ɗauki fallen zani ɗaya a gindaya masa, ma'ana a ɗaura masa. Dama kafin a yayyanka a zo wajen tsiraici, sai a lulluɓe tsiraicin shi da zani falle ɗaya, a ɗaga shi a cire masa kaya. Wajen wanka ma za a yi amfani ne da zani yana jikin shi na an rufe tsiraici. To sai a wanke shi gaba ɗaya. In an gama, sai a kawo busasshen zani, falle na biyu kenan, a janye wancan, sai an lulluɓa, sai wasu su janye wancan na jikinsa jiƙaƙƙe, sai a ɗaura masa na biyu. Tawul kuwa za a goge a tsantsane jikin gawa da shi, musamman mace kanta za a goge sosai, har namijin ma, walau mace walau namiji, duk za a yi amfani da tawul wajen goge jiki sosai. To idan an gama makara, in an yi wanka aka ja, dole a cire wanda aka goge jiki da shi, a mayar da wani wanda bai jiƙe ba. Har ya zuwa raka gawa ma ana amfani da zani. To idan muka yi la'akari da zani, to kaga zani ya fi uku. Allahu ta'ala a'lam. Sai na huɗu na ce safar hannu ko leda, leather bag. Akwai safa na hannu, hand glove, ana sayarwa a shaguna, za ki iya saya ki ajiye. Akwai wasu na leda ma wanda na ga mata sukan saya don amfanin su a kicin. To kin sayi wannan don amfani a kicin saboda attarugu ko yanka ko yanka ganye, me zai hana ki tanada shi wajen al'amarin Ubangiji da baka san yaushe, baki san yaushe zai faru ba? Ya kamata a ajiye hand glove. Idan aka zo za a yi amfani da shi. Ba yanda za a yi ki taɓa gawa da hannunka ko da hannunki ba tare da kin sa wani abu ba. Zamanin da can muna yara, idan za a wanke gawa sai mu ga an ce a nemo tsumma. Idan aka nemo tsumma, sai mu ga an nannaɗe wa mace a hannu, an ɗan ɗaura mata da igiya saboda kar tsumman ma ya warware. To mu dai lokacin gani muke yi. To yanzu ne sai na ga amfanin abin da su da suke yi. Lokacin cututtuka bai yi yawa ba. Lokacin cututtuka ba su zamo da yawa kamar yanzu ba. Akwai HIV, akwai lasa, akwai wani abun da mutum zai mutu ba a san me ya kashe shi ba, walau dare walau rana walau an yi gaggawan kai shi asibiti, duk ba a san menene ba ne. To musulunci shi abu ne wanda yake son tsafta. Sai ya ce ku nemi kuma da kariyan kai, ya ce ku nemi abun da za ku sa a hannunku wajen wanke gawa, saboda cutan da ya kashe wancan ba a sani ba, ana ɗauka ba a ɗauka. Akwai yanka a hannunka, jin ciwo, kana gaggawa ɗan uwanka ya mutu, za ka ce ba za ka damu da wannan ciwon ba, kai dai kawai ka wanke shi. Akwai irin wasu abin da ake cewa 'yan uba da suke fitowa, wani yana ɗan zafi haka, to wannan kar ka raina. Saboda ni akwai wacce na santa tana hidima ma masu HIV, wallahi ba ta sa komai, zuciyarta ɗaya, ba mu san meye ba. To suna da ƙuraje a jikinsu. Ta wajen wannan hanyar 'yan uban ita sai ta kamu da wannan HIV, ita ma ajalinta kenan, kuma ga ta dattijuwa, ba fasika ba ce wallahi. Don HIV ana ganin kamar ciwon fasikai ne, ba lallai ba ne. To a taƙaice dai ita haka Allah shine wannan shine sanadinta, kuma taimakawa take ma masu ciwon.
Har Allah ita ma ya sa shi ne zai wannan ɗinta. To kun ga yana da kyau mu nemi hand glove ko wasu leda, abin da za mu kare kanmu wajen wankan gawa.